Muddin za a yi dangantaka, muddin za a yi hulɗa, muddin za a yi motsi, akwai inda doka ta shigo. Ko ƙalubalen da annobar ta kawo, gwamnati ta kafa dokoki da sharuɗɗa. Amma kamar yadda aka ce jami'an tsaro su tabbatar da yiwuwarsu, jami'an tsaro za su iya tabbatarwa, amma wanda ya karya waɗannan ƙa'idoji ba za su iya hukunta shi ba sai sun je kotu. Shi ya sa da wannan ƙalubale na annoba ya taho, muka buɗe wasu kotuna 'yan kaɗan saboda kada haƙƙoƙin mutane su saraya ko su zama cikin haɗari. Kuma muka buɗe kotun tafi da gidanka don hukunta waɗanda suka karya ƙa'idojin gwamnati. Fannin shari'a ba fanni ba ne da za a iya rufewa baki ɗaya. Idan an rufe shi, za a take haƙƙin wasu da yawa. Saboda haka hukumar shari'a ta ƙasa da babban mai shari'a na ƙasa, Chief Justice of Nigeria, suka ba da wasu ƙa'idoji na buɗe kotu yadda za ta iya tafiya. Daga cikinsu akwai amfani da kafofin zamani na intanet, yanda gwamnatoci da kamfanoni suka riƙa tarurrukansu ta yanar gizo, haka kotu ta fara gwajin zama ta yanar gizo, yanda mai shari'a na zaune inda yake, ko cikin kotu ko ofishinsa ko gidansa, zai iya sauraron shari'a daga lauyoyi da waɗanda abin ya shafa daga duk inda suke. Kamar yadda taro yake a yanar gizo, na kamfanoni an buɗe sharuɗɗa, na gwamnati an buɗe sharuɗɗa, shi ma na kotuna an buɗe sharuɗɗa. To, kotuna sun shafi kowa tun daga ƙasa har sama, tunda yanda ake cewa ita ce gatan mara gata. Saboda haka birni da ƙauye da kowace karkara dole sai da kotu, sai da shari'a. To amma ba zai yiwu mu yi su gaba ɗaya ba. Za mu fara da manyan kotuna da waɗanda suke birane. Mun nuna muku yadda muka buɗe kotuna biyu wanda manyan alƙalan jiha za su yi amfani da su domin zama ta yanar gizo da gudanar da shari'a ta hanyar yanar gizo. Wannan yana da ƙalubale da dama, tun daga na tsarin mulki, saboda kotu wuri ne wanda in ana shari'a musamman ta laifi, kowa na da ikon zuwa ya zo ya gani. Sanda aka kulle kotu aka ce wani ba zai zo ba, to ta zama kotun sirri. Wannan ya saɓa wa haƙƙi na ɗan adam da tsarin mulki. To amma akwai shari'u ƙanana, akwai shari'u na kasuwanci, akwai shari'u na tsakanin mutum da mutum wanda ba lallai ba ne a ce tilas sai kowa ya gani, wanda abin ya shafa kawai ya shafa. To mun fara da su, za mu ci gaba da su har lokacin da majalisar ƙasa na nan na duba yiwuwar kwaskwarima wa tsarin mulki yanda zai aminta. Ƙasashen da suka ci gaba kowa na da wayannan na'urori. Za a faɗi cewa kotu za ta yi zama kaza ko ga kes ɗin da za a yi kaza, kamar yadda kotun ƙoli ta America lokacin COVID, da COVID ya kai matsayi suka fara amfani da yanar gizo wajen ci gaba da ayyukansu. To mun san muna da matsaloli da yawa a ƙasar nan, muna da matsalolin wuta, muna da matsalolin network, to amma ba zai yiwu mu ce sai mun jira wayannan matsaloli sun warware ba. Mu fara tunda bankuna sun yi, kamfanoni sun yi, stock exchange sun yi, suna yi. Kuma bankuna sun ɗan daɗe da farawa, kowa yanzu ya zama masa jiki mobile banking, internet banking. To a hankali shi ma e-justice delivery da yanar gizo zai kankama. Kuma kada a manta, ko su bankuna da duk wanda zai yi, akwai dokoki da sharuɗɗa wanda kamfanoni da hukumomi. Misali, a Najeriya muna da Nigerian Communication Commission, muna da har ma ministry ke da akwai ta sadarwa da digital economy. Muna da NITDA. To suna yi ne don su ƙara ƙarfafa wannan, kuma tare za mu yi aiki da su. Muna fata masu ruwa da tsaki a ɓangaren shari'a za su ba da goyon baya. Ba mu kawo wannan matsayin ba sai da duka muka kira su, muka tantauna da su, muka yi gwaji tare da su, kuma muna sa ran insha Allahu abun nan zai kankama. Sai dai kamar yadda na ce, a hankali za mu tarar. Wannan zai taimaka mana matuƙa gaya wajen yin sauri da shari'u. Mun san irin tafiyar hawainiya da shari'u ke yi saboda halin da muke ciki. Sai ka samu shaida, sai ya zo daga wani gari, sai ka biya shi kuɗi, sai ka ɗauko wanda yake tsare a gidan gyara halayya. Wani lokaci motarsu ba mai ko ta lalace, wani lokaci masu laifi ne mai haɗari suna iya amfani da 'yan uwansu daga waje su tsere da makamantan irinsu. To wannan duk zai taimaka mana. Mu kanmu alƙalai zai taimaka, saboda da ko in mutum ya ce sai mun rubuta shi. Amma in aka yi amfani da wannan ci gaba, ana ɗaukan komai. Iyaka na'urar ta fito maka da shi. Shaida na ɗaya, ga duk abin da ya ce, ga abin da lauyansa ya ce, ga tambayar da aka yi masa, ga amsar da aka yi masa, wanda da a yanzu kam rubutawa muke yi. Ya yi tari, ya ce, duk sai ka rubuta. Amma in ma dai ya ce waɗannan, sai a fito maka da shi ta kwamfuta, printer, ka gani. Iyaka ka yi 'yan gyare-gyare. Zai taimaka gaya wajen gaggauta yin shari'a da saurin gama ta, da sauƙaƙa wahala ga masu shari'a. Don in kun ga takardun da kowane case yake da shi, za ku yi mamaki. Fayil ne sai ka ɗauka hannunka yana zafi saboda tarin takardu. Wannan ya kawo, wannan ya kawo. Kamun a gama shari'a, fayil ya yi ɗinɗim. Ƙila ma sai an buɗe volume 2 a ci gaba da sa takardun. Wani lokaci ma, kamar shari'un zaɓe, za ku ga cikin Ghana must go ake zuwa da takardun nan. To in ko aka yi amfani da na'urorin zamani, technology, iyaka ka buɗe kwamfuta ɗinka, duk abin da ke nan an saka shi ta nan. Akwai ƙalubale, amma ba zai hana mu yi ba, kuma mun fara, kuma insha Allahu za mu yi nasara. Mun gode.